Yau take ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar matan karkara ta duniya. Ko kun san me na zo muku da shi? Wannan ya ja hankali na ƙwarai da gaske wajen kai ziyarar gani da ido ƙauyukan ƙaramar hukumar Rano da ke garin Kano, domin ganin yadda ake ilmantar da 'ya'ya mata a karkara. Kasancewar ilimin 'ya'ya mata a ƙauyuka yana samun tsaiko ta hanyoyi da dama. To kamar kullum tafiyar tawa ta tashi ne daga Premier Radio. Ba mu nufi ko ina ba kuma sai ƙaramar hukumar Rano. Haka kuwa muka hau hanya. Da yake tafiyar ta yi mana sauri, ba mu ɗau wani dogon lokaci ba kuwa sai ga mu a bakin shataletalen da ke tabbatar da cewa mun shigo tsakiyar garin Rano. Nan kuma muka yanke hanya muka nufi ainihin ƙauyen Lausi. Maraba da shigowar mu ƙauyen Lausi. Dama kuma tuni ina da labarin wata makaranta da wani haziƙin matashi ya kafa ta domin ilmantar da yaran ƙauyukansu. Bayan haɗuwar mu da shi kuma ya jagorance ni zuwa cikin makarantar domin na gane wa idanuna. Tabbas wannan matashi ya yi ƙoƙari wajen ilmantar da waɗannan ɗalibai. Domin kuwa shigar mu cikin ajin ke da wuya suka tashi tsaye suka gaishe da ni da harshen Turanci. Sannan kuma na gaisa da malamin su cikin kyakkyawar mu'amala. Na kuma yi sa'ar samun waɗannan ɗalibai a lokacin da suke dab da fitowa tara. Lokaci na cika kuwa suka fito. Wannan yasa na buƙaci na shiga cikin ɗaliban domin na nishaɗantu da irin wasannin da suke yi. Nan kuma na shiga cikinsu muka fara haɗe hannuwanmu kamar yadda kuke gani. Na tabbata duk wanda ya kalli wannan wasan da nake yi da yaran nan, tabbas sai ya tuna da wani abu da ya yi a ƙuruciyarsa. Shakka babu yin wasa cikin waɗannan yaran ya bani nishaɗi ƙwarai da gaske, domin ko sai da ya tuna min da tawa ƙuruciyar. To ganin yadda yaran suke da hazaƙa ya sa na zaɓo wasu daga cikinsu, domin kowace ta faɗa min burin da take so ta cimma a rayuwarta idan ta yi karatu.
Bilkisu Mustapha.
A wace makaranta?
Al-Islam. Ni ina so in zama likita in dinga taimakawa 'yan uwana. Sunana Khadija Bala.
A wace makaranta?
Al-Islam.
A wane gari kenan?
Banshiyoyi.
To, makarantar fa?
Lausu.
Wani subject da wanne ake muku?
English, Maths, Barbarism, Quantitative, Health Education. Ni ina so in zama malamar makaranta saboda muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. Idan ka ilmantar da 'yar mace, kamar ka ilmantar da duniya. Sunana Asma'u Basiru. English, Quantitative, Barbarism, Maths. Ina so in ba ma mutane gudunmawa lokacin da ba su da lafiya.
Jin burkan waɗannan ɗalibai ko ya sa na tuna cewa tabbas akwai irinsu waɗanda ba sa zuwa makaranta sakamakon wasu dalilai. Ban yi nesa da karkarar ba kuwa muka cimma inda waɗannan yara suke domin jin dalilin da ya hana su zuwa makaranta.
Sunana Farida Ɗahiru. Na gama makarantar firamare amma ban ci gaba da karatu.
Me yasa baki ci gaba?
Saboda babana ba shi da kuɗi. Ba ma samun wani tallafi. Duk da gwamnati ta ce karatu kyauta ne, har yau shiru. Ina da burin in ci gaba da karatu domin in zama malamar makaranta.
Mashida Ɗayyabu.
Na gama makarantar firamare amma ban ci gaba da karatu da iyayena ba su da ƙarfi. Ba ma samun tallafi daga makaranta.
Wani abun mamaki a nan shine matsalar waɗannan yaran duka iri ɗaya ce. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. To da wannan ne kuma ziyarar tawa ta wannan lokaci ta zo ƙarshe. Domin kuwa muna gamawa da waɗannan yara fa hankali ya koma gida. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa muka hau hanya. Sai ga mu a Premier Radio.